Tausaya ma talaka, a tausaya ma talaka. Na ji tausayi ‘'ya'yana, na ji tausayi.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu na wannan tashar tamu mai albarka ta Zauren Baba. A yau kamar yadda kuke kallo, tashar tamu ta yi tattaki ne har zuwa unguwar Tudun Wuzirci, a inda muka ga yadda mutane suke kai kawo wajen ɗiban ruwa, inda wannan yake tura wannan, wanda hakan ya jawo ne sakamakon bullar wannan cuta ta COVID-19.
Allah ba za ya bar kowa ba. Allah ba a zaɓin kowa ba. Na leƙa ƙasa na yawo na dakata na Allah ba za ya bar kowa ba.
A inda muka tattauna da wasu daga cikin mutanen da suke zaune a wannan unguwa, inda suke kira da gwamnati da mawadata da masu ƙarfi da su kawo musu ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matsalar ruwan ta ishe mu, ta ishe mu, ta ishe mu. Yara kokowa, manya kokowa a lokacin gidan Galadima ba mu da wani aiki sai rashin ruwa, ba na zartsi ba na daɗi. Dan Allah gwamnati ta shigo mana wannan lamari.
Allah ba za ya bar kowa.
Iyayen mu muke ɗiban ruwan nan, sai mun je Agwala muke samu, wallahi a wale muke ɗiban sa. Gashi ma ruwan an kawo, sai da kokowa muke ɗiba. Ya kamata gwamnati ta dube mu, ta kama ya ɗauki unguwar mu.
Wannan unguwa tamu ko kuma wannan ɗan loko namu na lokon gidan Galadima da yake Tudun Wuzirci, gaskiya muna fama da rashin ruwa shekara da shekaru. Don akalla kusan ko ni a tasowa ta ba zan ce ga lokacin da aka samu ruwa na sati guda a Tudun Wuzirci ba. Da haka wannan shaida ce ga duk wanda ya gani cewar yadda yanzu ake rigima ta ruwa, an kawo ruwa tanki na mota guda, amma gashi wasu daga cikin lunguna ma suna fitowa. Da haka muna kira ga mahukunta da su taimaka su duba wannan al'amarin. Mun tashi yunkuri kala-kala na ganin cewa an samu da wannan lungu ruwa, amma har yanzu abin ya ci tira gaskiya. Dan a yanzu ma haka muna nan muna kan wani motsi haka wanda muke tunanin insha Allah idan abin ya tabbata za mu samu ruwa, amma har yanzu ba a samu wannan abin ya kai gaci ba. Da haka muna kira ga mahukunta, ga duk wanda yake da iko, da Allah ya taimaka mana ya samu mana da ruwa a wannan
Talaka bawan Allah, a tausaya mana hakan nan.
To da matsalar ruwa da matsalar kuɗi da matsalar abinci, dubi Allah, dubi Annabi, sakar mana. Mu dai ba mu da shi. Masu kuɗi su suke shatarawa, suke wada ƙawa, amma wanda ba shi da shi ya shiga uku. Haba jama'a.
In za ka yi, ka yi domin Allah, dan ga mutuwa a gabanka, ba mutuwar na kaci ba, mun tai muna da hisabi. Duk abin da kake jirjalali zai yi bincike, ka tausaya ma talaka. Allah ba za ya bar kowa ba.